Maker Productions.
Kundin Bahaushiya TV shine channel abun kallo. Shi zamani idan ya zo sai rayuwa ta yau haske.
Kundin Bahaushiya TV shine channel abun kallo. Shi zamani idan ya zo sai rayuwa ta yo haske. Kundin Bahaushiya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Har ila yau muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Isuhu Magini, wanda yake mallaki ne ga Sadiya Sidi Sa'id Inkiya Sidiya. Kada ku manta da danna mana subscribe idan wannan shine zuwan ku na farko channel ɗinmu mai suna Kundin Bahaushiya. Sannan ku danna alamar ƙararrawa yadda za ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Farin cikin ku shine namu. Mun gode. Idan mai sauraro bai manta ba, mun kwana ne a inda muka ji cewa Isuhu ya yi ta mita yana jini ne, da ƙyar ya ƙaro ₦50 ya ƙara mata, sannan ta amshi kuɗin. Don Isuhu ba dai mako da kirawa kai babu ba. To yanzu kuma za mu ɗora. Wasila da ke ɗaki tare da babar Tamiramu suna jin duk abin da ke faruwa. Ta ce, "Kin gani ko babarmu, ni wallahi ma Izawaka na burge ni wallahi, saboda yadda take ƙwato mana 'yancin mu a cikin gidan nan. Kin dai ga yadda ake yi, wallahi babanmu ba ƙaramin raina ki yi ba babarmu. Izawaka ita ce daidai da shi." Meramu ta yi dariya tare da cewa, "Ni kaina tana burge ni yadda take mai, don ita kaɗai ce maganin shi. Ba ku ga shakkar ta yake ji ba? Yanzu ba ni zan karɓa girki ba gobe, bari ki ga wulaƙancin da zai min. Ni so nawa ma yana fita bai bani kuɗin cefanen ba, kuma idan na yi magana ya nemi ya gaya min son ran shi. Aikin gaga inda ko kuɗin cefanen nan bai cika ba ake cewa ba za a yi girkin ba. Ai ni na gode Allah, shi namiji duk matar da ke raga mai dama ba ta ita yake yi ba, wacce ke buɗa masa wuta tana tayar mai da hankali ya fi shakkarta." Wasila ta ce, "Ki duba fa babar mu ki ga, babanmu na da kuɗi, dan a garin nan idan ana lissafo manyan manoma sunan shi na daga cikin goman farko, amma baya iya wadata iyalin shi, sai dai idan mun fita da yamma mu gan shi wurin ila mai nama ya zauna an yanko mishi yana ci." Meramu ta ce, "Ni na kasa gane wani irin abu ne wannan, da a ce ma babu ne mun san babu, amma fa akwai." Da haka dai suka ci gaba da tattauna matsalolin gidan. Da yamma kamar an tsikari Izawaka an ce ta zagaya cikin gida. Ɗakin yaya ta zo shiga ta karɓo daddawar miya, nan ta ji yaya na cewa, "Ai aure zai ƙara 'yar gwaggo, na gaji da iskance iskancen matan nan, zan sa a nemo mai mata 'yar arziki 'yar gidan manya, kwana-kwanan nan zai ƙaro aure." Izawaka ta ƙara kashe kunnenta tana so ta gane wa ake cewa zai ƙaro aure. Can ta ji yaya ta ce, "Namiji kyakkyawa kamar Isuhu da mata ke nema a garin nan ido rufe." Kwafa Izawaka ta yi tare da shiga karɓo daddawar. Kwafa Izawaka ta yi ba tare da ta shiga karɓo daddawar ba, ta dawo gurin girkinta. Sai jimanta maganan take yi a ranta, wai Isuhu za ta sa ya yi aure. To ai shi kenan, ba dai aure ba, ma ji magani, wai an yi wa budurwar ƙauye kyautar fatanya, ta ce dama baba na nema. Haka ta yi ta saƙe-saƙe a ranta har ta gama girkinta. Bayan sallar magariba sai ga ɗan Juma ya ce, wai yaya ta ce ba aiko mata da abinci ba. Izawaka da dama a jiraye take ta ce, ka je ka ce ta zo da kanta. Ana zuwa aka gayo wa yaya, sai ga ta ta zo ta ji dalilin aikin maganar da aka yi mata. Izawaka ta miƙe tsaye tana faɗin, "Gwara da Allah ya kawo ki, in iya tabbata miki, abinci in dai na gidan gana walla baki koma ci ne, sai dai ki jira duk ran da Isuhu ya ƙaro aure sai matar ta rinƙa zuba maki. Dama ke zai auro wa ba kanshi ba." Yaya ta ce, "Wani irin magana ne kike yi haka Izawaka? Anya kina cikin hankalinki?" Izawaka ta ce, Taramol ni sha, ƙarewa ƙwaya annan. Rashin hankalin dai ne wanda ɗanki ya saba kiraman. Abinci kuma mu dai ke girkawa ba ɗanki ba. Sai dai daga yau a raba a ba kowa nashi, amma ban koma ɗora sanwa da ke, kin ji na gaya miki. Daga nan Izawaka ta shige ɗaki tana faɗin, aikin banza aikin wohi. Ku jiddadun alaina ba a yi muku daidai dangin miji. Baka yi ba, baka tsira ba, kayin ma baka sha ba. Ni walla babu mai koma sha na ya wuce, kun ji zancen gaskiya. Yayi uffan ta kasa cewa. Ta lallaɓa ta koma ɗaki. Su Wasila da ke ɗaki suka fashe da dariya suna faɗin, kai mun gode Allah. Yau yaya ta haɗu da gamanta. Mairamu ta ce, ni mamaki na ma duk masifar yaya idan Izawaka na magana shiru kake jin ta kamar ruwa sun ci ta. Naja ta ce, ai babar mu gaba da gabanta ne. Wasila ta ƙarasa mata da cewa aljani ya taka wuta. Suka sake fashewa da dariya. Wasila na faɗin, gidanmu gidan daɗi. Washe gari tun da safe Isuhu ya fice ya bar gidan ba tare da ya ba da kuɗin kari ba. Ko da Izawaka ta tashi ta nufi ɗakin Soro don karɓo kuɗin, ta ga wayan baya nan. Sake kutsa ta ta dubo ta ga lallai fa baya nan. Riƙe ƙugu ta yi tare da cewa, kan ubancan. Wato Isuhu sanya ƙafa ya fice daga gidan nan ko kuɗin cefanen kari bai ba mu ba. To wai ma gidan wata uwar ya je tun da sassafe sai ka ce yaƙi. Kwafa ta yi tare da cewa, wallahi za ka san da wacce kake zancen. Daga haka ta koma cikin gida tana ta masifa. Ranar ita ta ba duk yaran gidan kuɗin kari har da 'ya'yan ɗakin Meramu, don ita kishinta ba ta sanya 'ya'ya a ciki, sai dai idan tsiyarta ya juya take musu kuɗin goro. Ɗan wake ta ba da aka siyo wa yaran Bahijja, cikin mintunan da ba su gaza 3 ba suka cinye suna neman ƙari. Izawaka ta ce, kwa nema ai don ƙwal ubanku tun da gida babu. Ta mai da dubanta gun Bahijja tare da cewa, shi Musan bai kira ki ba ne har yanzu? Bahijja ta ce, wallahi bai kira ba babarmu. Izawaka ta ce, yo ai shi kenan, shi ma zai san da wacce Allah ya haɗa shi. Daga haka ta fito cikin gida ta ci gaba da aikace-aikacenta. Suna zaune suna cin kwaɗon rama Bashari ɗanta ya shigo yana faɗin, babar mu ki taya mu da addu'a. Buɗar bakin Izawaka ta ce, kai da su ubanwa. Bashari ya ce, kai babar mu abun farin ciki ne fa ya same mu. Ta ce, to idan wutar NEPA ce ma aka kawo bana farin cikin dawowarta, don kwan ɗaki na ma ta ƙyabce. Bashari yayi dariya tare da cewa, babar mu ba wutar NEPA bace ba. Ta ce, to uban menene wai? Ya ce, kin san na gaya miki ai za a fitar da sanarwa na shiga aikin ɗan sanda ko? Ta ce, na ji ai. Bashari ya ce, to ai shine yanzu aka ba da sanarwar duk wanda ke son aikin ɗan sanda ya je ya ciki. Izawaka ta ce, to ba kana da biro ba? Maza je ka ɗauko ka ciki. Idan ma baka da shi ga 20 in ranta ma ka je ka sawo. Bashari ya ce, babarmu wa ya gaya miki da biro ake cikewa? Ta ce, yo ai sai ka ce man yar sauƙi ce, je ka ga sabon alƙalami nan na feƙe, ga tawada nan a roba, ka ɗauko allo ka cike. Bashari ya ce, oh my God. Izawaka ta ce, o ɗin ubanka? Ko ka zaci ban san o a baƙaƙen turanci take ba? Ana cikin wannan cakwakiyar Ashiru abokin Bashari ya shigo tare da gaida Izawaka, sannan ya dubi Bashari ya ce, kai Bashari, har ka ci ko abin ne? Ni fa ka gama daga can nake, kuma an ce kwana 2 aka ba da za a rufe. Izawaka ta ce, to Izawaka ta ce, to ai ka ji masu yi don Allah, wai da karuwa ta gama ta aure da ciki. Kai da ka ɗauki abin da gaske kenan. Shi ko ɗiba ruwan wuturin ai gashi nan zaman dirshan ya linke ƙafa yana zaro zance ɗaiɗai. Bashari ya ce, to babar mu ai shine nake so ki tsaya in yi miki bayanin yadda tsarin yake.
Ta ce, ba za ka tada ni ba wallahi, ka ji na faɗa ma. Faɗi dai, ko daga kwancen ina jiyo ka. Bashari ya ce, babar mu shi fa wannan tsarin ba da biro ake cike shi ba. Ta kwamfuta za a je ka biya 500 a cike maka. Idan Allah ya sa sunanka ya hau, za a kira ka sai ka je birni a tantance ka. Daga nan za ka dawo gida ka jira, idan Allah ya yi da rabonka shikenan an ɗauke ka sai a tura ku tirenin. Daga kun dawo shikenan kun zamo. Izawaka ta ce, duk na ji lissahin ka Zakiru, amma ban ji kayi zancen albashi ba. Bashari ya ce, to ai babarmu da an ɗauke ku shikenan za a fara biyan ku duk wata. Ta ce albashin zai kai kamar na wahala. Bashari ya ce to aƙalla dai ba ƙasar ba zai iya kaiwa 35,000 zuwa 40,000. Kin ga daga nan shikenan kin daina min gorin rashin aiki. Nan fa Izawaka ta shiga washe baki tana faɗin, yo ai tun ɗazu bayani za ka min ɗan ƙwarai irin albarka. Kuma dan bazawarar ubanka ka ce na maka gori, gori nake maka. Duk ina ma ne saboda ka yi zuciya ka nemi abun yi. Yanzu ai tun da Allah ya kawo walkan shiga ruwa taka. Nan da nan Izawaka ta cire 1,000 ta bashi ta ce, maza je kaka ciki, Allah ya bada sa'a. Bashari ya karɓa yana godiya suka fice tare da Ashiru. Duk da a gefe ɗaya yana mamakin yadda aka yi ta iya cire har 1,000 ta bashi babu surutu da ganin ƙyashi. Da rana tana zaune a ɗaki ita kaɗai tana sauraron rediyo, Bahijja na cikin gida wurin su yaya. Izawaka ta ji ana wani shiri na musamman a wani gidan rediyo, sunan shirin Musan Kanmu Mata. Aka faɗi wani irin haɗi da ke inganta mace. Sai ga Isuhu ya yo sallama ya shigo, tana ji ta yi banza da shi. Ya biyo ta har ɗaki don ya fi kowa sanin rashin mutuncinta. Washe baki yayi yana faɗin, ah, Izawaka huta ake yi. Izawaka ta ƙara soke ɗan kwali tana gincire da tsinki a bakinta tana sa kaɗe. Kamar ba za ta ce komai ba sai kuma ta ce, na Allah an dawo? Ya ce, na dawo. Ta ce, tukunna ma gidan wata uwar kaje tun da uwar safiya baka sanarwa kowa ba. Ai dai ka faɗi ko yaya ni ka ce za ka wuri kaza. Isu ya yi dariya tare da cewa, ashe dai ana sona tunda har an damu da inda na je. Izawaka da ke gincire ta ce, a shakka babu, yo kuma tunda na ji na gani za ni biki, ai dole ne in tanadi zanin ɗaurawa. Isu ya ce, Izawaka da zance, wallahi dama rasuwa aka yi, ‘yar gidan Malam Ayuba ce mai fama da dajin nan Allah ya yi wa rasuwa, shine muka tafi jana'iza. Izawaka ta ce, Allahu akbar kabiran, Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Isu ya amsa da amin. Wallahi sai mutuwa ake yi. Izawaka ta ce, duk wanda kaga ya mutu kwanan shi ne ya ƙare. Ni kaga bari in tashi in yi sallah, dan idan akwai zancen da Izawaka ta tsana bai wuce na mutuwa ba. Isu ya ce, au dama da kike zaune baki yi sallan ba kenan? Ta ce, ban yi ba, ɗan masani, ka san kwastoma sai da bashi. Isuhu ya yi dariya tare da cewa, wani cinikin dai ke yiwuwa da bashi, wani kam sai dai ka biya da kuɗinka. Ta miƙe tana faɗin, yo kuma ai sai ka yi. Wai an jefa ɗan mahaukaciya. Ya yi mamakin da bata yi masa masifar rashin barin kuɗin kari da bai yi ba. Cikin zuciyar shi yake cewa to ko Izawaka ta canza ne. Bai gama sake-saken shi ba tana faɗin, sai na ci kan uban babanki Aliya, yanzu da nace ki wanke kwanukan nan ashe da maganta da kika je, shegiya da kai kamar shamuwa, wallahi Allah ya agaje ki. Tasowa yayi ya shiga ɗakin Meramu ya ga tana bacci. Sannan ya fito tsakar gida ya ɗauko kuɗin cefane ya ba Izawaka. Ta ce, a haba kuma, ai da ka bar shi wallahi.
Ya ce, saboda me? Ta ce, shekara nawa kana ba da kuɗin cefanen, don yau kuma kawai na ce ka bar shi. Isuhu ya wage baki ya ce, to alhamdulillahi. Izawaka da ke alwala ta ce, ai ya zama dole ka gode wa Allah ko da a bakin kura kake ɗan masani. Daga haka ta yi shigewar ta ɗaki ta bar shi a tsaye cike da al'ajabi. Shi fa gaba ɗaya ya kasa gane kan Izawaka yau. Don mutunci da nasiha ba ɗabi'ar ta bace, balle ya yi tunanin samun ɗaya daga ciki. Da daddare Mairamu ce ta karɓa girki, Izawaka ta ba ta kuɗin cefane. Ta kuma aika wurin Ila mai nama aka siyo musu yaɗin miya da ƙasusuwa. Ranar yara sai murna suke yi suna jin daɗi. Mamakin duniya ya kama Isuhu. Aka rasa wani albishir aka yi wa Izawaka da take facaka da kuɗi haka. Kwana biyu Mairamu na girki. Ranar da Izawaka za ta karɓa girki, ta ishiri-ishiri ta tsinko ganyen darbejiya ta saɓe shi ta haɗa da tsamiya ta sha. Duk a cewarta abin da ta ji kenan a gidan rediyo kwana biyu da suka wuce na musan kanmu mata. Ai kau ranar Izawaka kwana sintiri ta yi banɗaki tana fesa zawo. Kankace me duk ta zabge, dama ga ta ba wani jikin arziki ba. Daga nan hawan jinin ta ya tashi. Washe gari aka kira likita ya zo ya duba ta ya rubuta mata magunguna. Bahijja da ke zaune tana mata sannu ta ce, sannu babarmu. Izawaka ta ce, yawwa. Bahijja ta ce, babarmu wai garin ya hawan jini ya kama ki? Izawaka ta ce, yo a gidan ubanki ba hawan jini kaɗai ba, hawan ruwa ma idan ana yi sai ya kama mutum. Kina ganin dai abincin kirki ma ba samun shi muke yi ba. Kullum sai uban masara da yake haɗa mu da shi da yake ta famar tsotse mana jini. Suna cikin hira Isuhu ya shigo yana mata sannu. Ajiye mata leda ya yi a kusa da ita ta ce, menene kuma wannan Isuhu? Ya ce, zogale ce na kawo miki ki samu ki ci ko kya ji ƙwarin jikinki. Izawaka ta ce, ai ka ji irinta, kai ba a taɓa abin arziki da kai, jikan mai ƙosai. Yanzu dan tsabar ka wulaƙanta ni, ka rasa abin da zaka kawo min banda lahiya sai zogale. Ina ma dai a ce ko da ‘yar budurwar kaza in samu. Bashari da ke zaune ya ce, to ai babar mu zogale da kike gani ya fi kaza in ji likitoci. Izawaka ta ce, yo dama idan likita ya so ya wulaƙanta mutum, ai cewa ya kai ya nemi zogale ya fi kaza. Ko a gidan uwar wa zogale ta fi kaza oho. Kai babu abin da zogale ke yi banda maganin yunwa da mijin uwarka. Shi ma sai idan ya ji kuli. Ka tambayi ubanka gashi nan a tsaye. Ta dubi Isuhu ta ce, kawa Allah, kai wa dubu da Abbaba iyayen shi kenan, ka ɗauke min ledar zogalen nan tun kafin raina ya ɓaci. Isuhu ya ce, to me za a siyo miki? Murya muraran Izawaka ta ce, shayi zan sha Isuhu. Ya ce, to ai shikenan, bari a je a karɓo miki. Kwanan Izawaka biyu tana jinya kafin ta warke. Bayan sati 3 sai ga Musa mijin Bahijja ya zo. Ai kuwa Izawaka ta ce da wa Allah ya haɗa ta ba da Musa ba. To masu sauraro, bari mu kwana nan sai mun haɗu a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.